Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma badu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na mafi kyawun sunaye, inda muke tattauna sunayen Allah da ma'anonansu. A shiri na farko mun tattauna akan ƙa'idodi game da sunan Allah, wasu ƙa'idodi masu muhimmanci. Ƙa'ida ta farko shine sunayen Allah dukkaninsu mafi kyawu ne. Mun kawo ayoyi da hadisai da ke nuna haka, walillahi al-asma'ul husna da sauransu. Ƙa'ida ta biyu shine sunayen Allah tauƙifiya ne, wata tsayayyu ne, babu mai iya samu Allah suna sai wanda shi Allah ya kira kanshi da wannan sunan ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi da shi. Komai kyawun suna ba alaƙa ma Allah, kamar ana ce ma Allah aljawadu amma ba a ce mai as-sakhiyu, ana ce mai al-alimu amma ba a ce mai al-aqilu kamar yadda Ibn Kathir ya kawo. Duk da ma'ana al-aqilu ma'ana ce mai kyawu, ma'ana as-sakhiyu ma'ana ce mai kyawu, kuma tunda Allah ba shi ya ambaci kai ne da wannan sunan ba, ba za a ambace shi da wannan sunan ba. Ƙa'ida ta uku muka ce sunayen Allah dukkanin su ba wanda ya san iyakarsu, amma cikin su akwai 99 wanda ya kiyaye su, Allah ya mai alƙawarin aljanna. A cikin shiri na biyu mun tattauna maganar suna Allah Allahu, magana ma'anar suna Allah Allahu da kuma yadda ya zo a cikin Qur'ani. Mun tattauna ma'anar suna Allah Ar-Rabbu da yadda ya zo cikin Qur'ani. Mun tattauna ma'anar suna Allah Ar-Rahmanur Rahim da yadda ya zo cikin Qur'ani. Mun tattauna ma'anar suna Allah Al-Hayyu Al-Qayyum da yadda ya zo cikin Qur'ani. Yau za mu tattauna, wannan shiri ne shiri na bakwai, kuma za mu tattauna sunan Allah Al-Khaliqu ko Al-Khallaqu. Al-Khaliqu ko Al-Khallaqu suna ne wanda ya zo da yawa cikin Qur'ani. Allah tabaraka ta'ala ya ce huwallahu al-khaliqul bari'ul musawwir. Da al-khaliqu da al-bari'u da al-musawwir suka zo tare domin ma'anarsu tana kama da juna kamar yadda za mu zo mu yi bayani. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Alladhi khalaqa fasawwa. Watan Allah cikin Alqur'ani ayoyi da yawa wanda ke nuna cewa shine al-khaliqu wa huwa al-khallaqul alim ko al-khallaqu. Al-khallaqu ismul mubalaga ne daga al-khaliq. Don haka al-khallaqu shine mai yawan halitta, wanda ya halicci wannan, ya halicci wannan, ya halicci wannan. Halittun Allah yawa gare su, ba wanda ya san ko biliyan nawa ne halittun Allah. A sannatun kullum malaman science ƙara gano wasu halittu suka yi wanda da ba su san su ba. Kullum suna gano wasu halittu wanda da ba su gan su ba. Wanda ya nuna cewa Allah shine al-khaliqu. Al-khaliqu, al-bari'u, al-musawwir, saboda alaƙar su sai Allah ya faɗe su waje ɗaya. Huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u al-musawwir. Al-khaliqu shine wanda ya halitta, watan abin shi wanda ya halicci komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Dan shi koda ka ce ai mota ba Allah yayi ba, kamera ba Allah yayi ba, TV ba Allah yayi ba, Allah ya halicci wanda yayi domin Allahu wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Allah ya halicce ku kuma da kuma duk abin da kuka yi. Don shi yake al-khallaqu, mai yawan halitta, domin ya halicci mutum, mutum ya halicci mota, wani ya halicci TV, wani ya halicci jirgin sama, wani ya yi mobile phone, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Dukkaninsu cikin ayyukan da Allah ya yi ne, domin shi ya halicci wanda ya yi wa'annan ayyukan. Ya ce huwa Allahul khaliqul bari'u shine wanda ya kage halitta bai ga an yi ta wani wuri ba. Wanda ya yi mota yau ya ga an yi ta wani wuri, amma shi Allah bai ga an yi wani wuri ba ya halicci tashi haka. Al-musawwir wanda ya suranta halittu ne yadda ya ga dama. A cikin shirin waɗanda za su zo za mu yi magana game da albari'u da kuma al-musawwir. Allah shine al-khaliqu, watan shine wanda ya halitta komai ka gani. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar. Allah ya ce komai mun halicce shi da kaddara, sai da muka kaddara, muka rubuta, muka zo muka halicce shi. Don haka yana cikin aqida Ahlus sunnati wal jama'a, aqidan musulmi, cewa Allah shi ya halitta. Duk wannan al-khaliqu yana kasan ar-rabbu ne, wanda ya halitta, wanda ke azzitawa, wanda ke ba da abinci. Me yasa Allah ya wannan halitta? Allah bai yi wannan halitta domin wasa ba. Allah ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un fa ta'ala Allahul malikul haqqu la ilaha illa huwa. Kuna tsammanin mun halicce ku ne abathan domin wasa, wa annakum ilaina la turja'un, kuma cewa ku ba za ku dawo inda muke ba? A'a, ba haka ba ne. Sai Allah ya ce fa ta'ala Allahul malikul haqq. Allah al-malikul haqq, wanda sarki na gaskiya, ya girmama. La ilaha illa huwa, babu abin da ya cancanta a bauta ma da gaskiya sai shi. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna in kunna fa'ilin bal naqdhifu bil haqqi 'ala al-batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiq wa lakumul waylu mimma tasifun. Allah ya ce wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin, ba mu halicci sama da ƙasa da abin da tsakanin su muna masu wasa ba, watan ba don wasa mun halicce su ba. Law aradna an nattakhidha lahwan lattakhadnahu min ladunna, da muna son mu riƙe abin wasa da mu za mu yin abin mu, ba sama da ƙasa za mu halitta domin wasa ba. Wato yana maka cewa Allah ya halicci komai da gaskiya ne.
Kuma Allah ya halicci komai, yana kiran mutane domin su bauta mai shi kaɗai. Me yasa Allah ya halitta? Allah ya halicci sama da ƙasa kamar da muka faɗi ba don wasa ba, ya halicci su ne domin a bauta mai shi kaɗai. Don shi Allah yake cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku mutane, ku bauta ma Allah wanda ya halicce ku da wanda ya halicce waɗanda a gabanin ku. Don haka abin da yasa Allah ya halicce mu gaba ɗaya domin mu bauta mai. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljani ba sai domin su bauta mai. Wayanda ba su bauta ma Allah ba, sai Allah ya tambaye su am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliqun. Shin an halicce su ba da komai aka halicce su ba, ko su ne masu halitta? Wata halitta Allah ta nuna maka cewa ka bauta mai shi kadai. Wanda yayi halitta, afa man yakhluqu kamar la yakhluqu. Allah ya ce a tambaye su, shin wanda ya halitta kamar wanda bai halitta ne? Wanda ya halitta shi kadai ya cancanta a bauta mai domin shi yayi halitta, shine Rabbu. Don haka cikin ni'imomin da Allah ya muna ya halicce mu. Don haka mu kuma bayin shi ne, mun cancanci mu bauta mai. Kamar yadda muka faɗi, kowane suna na Allah yana ɗauke da wata hikima da wani abu da ya zo muna ya karantar da mu. Alkhaliqu ne, ku bauta mai. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum. Ya ku mutane, ku bauta ma Ubangijinku da ya halicce ku da waɗanda a gabanin ku. Haka mu kasance masu bauta Allah. Anan za mu dakata a wannan shirin. A wani shiri za mu ci gaba da wani suna Allah Al-Bari'u insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ولله الأسماء.